Wata dattijuwa mai shekaru 62 a duniya ta haihu bayan share shekaru 31 da aure ba tare da haihuwa ba, inda ta haife santalelen jariri ɗa namiji. Labarin haihuwar matar ya matuƙar bawa jama'a mamaki, musamman idan aka yi la'akari da yawan shekarunta na haihuwa. Matar mai suna Mrs. Fumi Akinde, 'yar asalin jihar Legas, ta samu juna biyu ne karo na farko bayan shekaru 31 da yin aure, inda ta haife jaririn nata a wani asibitin kuɗi da ke jihar ta Legas. Masana harkar lafiya da likitoci sun sha bayyana cewa yana da matuƙar wuya ka ga matar da ta wuce shekaru 50 a duniya, balle mata kai ga haihuwa. Wannan mata mai shekaru 65 a duniya ta bayyana cewa har ta cire rai da haihuwa duba da cewa shekaru sun ja mata, inda kwatsam sai Allah ya albarkace ta da samun ɗa namiji. Matar ta ce ta yi aure tun a shekarar 1992, wanda a yanzu shekaru 31 cif kenan ba tare da yin koda batan wata ba, inda ta ce ba irin likitan mata da bata gani ba, amma sai a yanzu Allah ya cika mata burin nata na ganin gudan jininta a duniya. Ko a watan da ya gabata an samu makamancin wannan labari a ƙasar Uganda, inda wata dattijuwa mai shekaru 70 a duniya ta haifo 'yan biyu, mace da namiji, ita ma ta hanyar yi mata aiki aka ciro su. Matar mai shekaru 70 a duniya ta kasance cikin jerin mata mafi tsufa da suka haihu a duniya. Yayin zanta da manema labarai, matar ta bayyana abin a matsayin ikon Allah. Matar 'yar asalin ƙasar Uganda ta haihu ne a wani asibiti da ke babban birnin ƙasar na Kampala. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.